Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadun wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban da muke kawo muku. A yau insha Allah za mu kawo muku ci gaban karatun littafin Ashifa, wanda babban malamin nan namu, babban limamin masallacin Najeriya na Abuja kuma limamin Najeriya gaba ɗaya, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari yake gabatarwa. Wannan karatun littafin Ashifa nawa shine darasi na 22 insha Allahu. A kasance da mu a wannan tasha ta Taskiya TV yanzu don jin cikakken wannan karatu mai matuƙar muhimmanci. Allah ya ba mu ikon saurara, kuma Allah ya ba mu ikon yin amfani da abin da Allah ya abin da babban shehin malami ya karantar da mu na daga cikin littafin Ashifa. Ashifa, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro lafiya.
Ok, to sai wannan ko da wanne muke amfani ne? An tabbata yana yi? Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin karatunmu na littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad, an ce za mu tashi alfaslun rabi' daga cikin babi na farko. Wannan fasalin yana magana a yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun san Allah subhanahu wa ta'ala baya rantsuwa da abu sai wato abin yana da girma. Ko da yake kowane abu in aka jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ne, yana samun girma ne gwargwadon jinginansa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wanda aka kira manzon Allah, yake zama yafi kowa girma a wajen Allah, saboda shi wasita ne tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da bayi. Kuma wannan ta gefe guda shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da abubuwa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala bai rantse da girma ko matsayi ko rayuwan wani ɗan adam ba in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Shi kaɗai ne a ɗan adam mutum wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da rayuwansa, kamar yadda za mu gani ga yanan a farko Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah ya ce yana rantsuwa, ina rantsuwa da rayuwanka da shekarunka, ina rantsuwa da rayuwanka cewa suna cikin ruɗu, suna cikin wato giyan maye da na ruɗani da kiɗimewa. Ittafaqa ahlu tafsiri fi hadha annahu qasamun min Allah jalla jalaluhu bi muddati hayati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace malaman tafsiri sun yi ittifaki, wato sun yi tarayya akan cewa akan yi amfani da kalmar ittifaki da ma'anan ijma'i, watan gaba ɗayansu consensus, gaba ɗayansu sun haɗu a kai. Akan yi kuma amfani da ittifaki akan tarayyan adadi mai girma a cikinsu. To kowanne dai daga ɗayan biyun a ma'ana ne mai girma, cewa wannan rantsuwa ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yi da lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi a raye a wannan duniyar. To wannan lokacin a lokaci ne mai girman matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asluhu dammul aini min al-umuri walakinnaha futihat li kathrati al-istimali. Wannan dai ka'ida ce ta lugha, yake cewa asalin shi amru umuru ne, Daga baya aka yi ma ainin, watan farkon kalman ta farko ana ce mata fa'ul kalima, aka yi mata fata ta koma Amru. Wa ma'anahu wa baqa'ika, watan Allah ya ce ina rantsuwa da dawwamanka da wanzuwanka, matukan kana raye, wannan rayuwar taka da wanzuwan taka ina rantsuwa da ita, ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qila wa aishika, wasu ka ce ana nufin ne da rayuwanka, watan rayuwanka da shi Allah yake rantsuwa, shine la'amruka. Wa qila wa hayatika, wato kowanne yana da irin abin da yake nufi. Wa baqa'ika, kamar yadda muka ce wanzuwa, wa aishika, rayuwanka kana amfana da iska da ruwa da abinci, shi ake ce ma aish, wato rayuwan da ɗan adam yake yi, yana numfashi, yana ci, yana sha. Wa hayatika, wannan kuma da rayuwanka gaba ɗayanta. To kaga rayuwanka gaba ɗayanta, hayatika, za ta iya haɗuwa da rayuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin rahim, da ƙila ma wata rayuwa wanda take bayan wannan rayuwan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shugaban shahidai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mana annabawa ahya'un fi quburihim yusallun. To idan aka ɗauki wa hayatika, to ya haɗa da wannan hayat ɗin na manzanni, wanda ta haɗa da rayuwan wannan duniya da kuma rayuwan wajen rayuwan wannan duniya, wata rayuwan da tafi rayuwan wannan duniyan girma a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ka ɗauke ta rayuwan barza, ka ɗauke ta duk dai sauran ma'anona, to dai wannan rayuwan. Wa hadhihi nihayatu ta'zimi wa ghayatul birri wat tashrifi, ya ce wannan shine matukan tuƙewa na girmamawa da Allah subhanahu wata'ala zai yi ga bawa, yayi rantsuwa da rayuwan wannan bawan nasa don girman matsayin rayuwan a wajen shi, kuma ƙarshen kyautatawa da ɗaukakawa da Allah subhanahu wataala zai yi wa bawa shine wannan. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma: ma khalaqa Allah ta'ala wa ma dhara'a wa ma bara'a nafsan akrama alaihi min Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma sami'tu Allah ta'ala aqsama bi hayati ahadin ghayrahu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, turjumanul Qur'an, wanda Allah manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi addu'a, ya ce mashi Allahumma faqihhu fid dini wa allimhu ta'wil, wanda wannan yasa malamai suke ganin a matsayin mafi sanin fassaran Alqur'ani da ma'anonansa. Yana cewa Allah subhanahu wataala bai halitta ba, kuma bai ƙaga ba, kuma bai ƙirƙira ba. Wato dara'a da bara'a yana nufin samarwa, ba dole samarwa irin na ɗan adam ba, domin ko da samarwa na tsiro da sauransu, wato wani abu dai wanda daga babu yake zama samuwa. To duk abin da aka samar, Allah subhanahu wataala bai samar da wata rai wacce take tafi girma a wajensa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Wato wa ma sami'tu Allah ta'ala aqsama bi hayati ahadin ghayrahu, ya ce kuma ban ji ba cewa Allah subhanahu wataala yayi rantsuwa da rayuwan wani kowane ne shi in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Wa qala Abu al-Jawza: ma aqsama Allah ta'ala bi hayati ahadin ghayra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam li'annahu akramul bariyati indahu. Abul Jauza ya ce Allah subhanahu wa ta'ala bai rantse da rayuwan kowa ba banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda shine mafificin bariya, talikai gaba ɗaya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki kuma yana cewa: Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. A malamai sun yi maganganu da yawa. Al-ayat ya ce ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'ana Yasin ala aqwal. Malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa akan menene ma'anan wannan Yasin ɗin da Allah ya faɗa a farkon wannan sura. Mun sani suna cikin al-huruful muqatta'a wanda suke zuwa a farkon wasu surori daga cikin Alƙur'ani domin mu'jiza, domin nuna mu'jizan Alƙur'ani. Wannan dai mun saba faɗi ta yadda Allah subhanahu wataala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam asma'ul hurufi, ba musammayatuha ba. Wato Allah da kansa ya koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Wasu kuma sai ya karantar da shi su da asma ɗin, wasu kuma sai ya karantar da su da nutukinsu, kamar ya kaga ya nutuki ne, amma sin ismin harafi ne, sai aka haɗa su waje biyu.
Kaf ha ya ain sad, kafun sunan harafi ne, ya nutukin harafin ne, a ain ha nutukin harafi ne, ya nutukin harafi ne, ain sunan harafi ne, sad sunan harafi ne, duka an haɗa su waje ɗaya. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake yi a wani waje ya zama sunan harafin, a wani waje nutukin harafin, dan dai a nuna mu'jizan Alƙur'ani, kuma cewa dole Alƙur'ani sai an yi talakinsa. Wannan yana cikin abin da ba yanda za a yi mutum ya iya karantawa sai ya ji daga wajen malami, ba za a iya talakin shi. Don haka yake nuna cewa ilimi dole ne a koma wajen malamai domin a ɗauke shi. Mutum baya ɗaukan ilimi hakanan kawai daga takarda. Idan ya ɗauki ilimi daga takarda, to Alƙur'ani ne farkon abin da zai ƙaryata shi, cewa ba a ɗaukan ilimi da takarda. Domin duk wanda ba a wajen malami ya koya ba, ba zai iya karanta alif lam mim ba. Dole sai daga bakin malami. Duk wanda ka ji ya ce alif lam mim, a bakin malam ya ji, ba ganin kawai takarda ya ɗauka ya karanta ba. Da inda ganin takarda ya ɗauka ya karanta, da alam zai karanta. Domin ga su nan an rubuta irinsu a Ƙur'ani, a wani waje kuma alam ɗin ake karanta ko? Alam tara ila rabbika kaifa madda zilla, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Haka duka ga nan alam ake karantawa. Amma wannan sai a karanta shi alif lam mim, saboda a wajen malami aka ji shi, haka ya ce shi a karanta shi da asma'ul hurufi ɗin, ba musammayatul hurufi ɗin ba. Wannan kuma shine babban mu'jizan Qur'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai je wajen wani malami yayi karatu ba, wanda kuma bai je wajen wani malami yayi karatu ba, komin ilimin sa ba zai iya sanin asma'ul hurufi ba. Dole sai a wajen malami ake sanin wannan. Amma sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin asma'ul hurufi. Yanzu duk wanda bai zauna a gaban malamai ba, irin makarantar allo na da ake yi, in ka zo ka nuna mashi Alƙur'ani, ka nuna mashi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka ce ya karanta maka, in dai ka ji ya ce maka alu an baki waw zalto, wajen malami ya ji. Amma a'udhu zai iya karanta ko bai karanta wajen malami ba, ta hanyar bincike da sauransu zai iya tada baki ya karatu. Amma in dai ya karanta maka sunan haruffan, to ya zauna gaban wani malami an koya masa. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zauna gaban wani malami ba, amma sai gashi yana gaya mana sunayen haruffa, ba musammayat din haruffan kawai ba, sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan Yasin yana ciki. To malamai sun yi ta maganganu me ake nufi da Yasin, an yi fassassari da yawa, shine abubuwan da zai gaya mana. Yace fa haka Abu Muhammad Makki annahu ruwiya, yace an ruwaita. Galiban malaman hadisi da malaman ilimi galiban in ka ji sun ce ruwiya, an ruwaita, to suna nufin wannan hadisin yana da rauni, wannan hadisin wato mai rauni ne. Suna daga cikin alfazu taliyye, wato lafazan da suke amfani da shi zan su nuna raunin magana, shine sa shi a sigan jahala, wato sai an ruwaita. Ba su bukatan sai sun gaya maka mai rauni ne, idan kai almajirin ilimi ne ka sani. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ko da yake ba duka ba, wani lokaci wasu za su yi amfani da wannan mustalah din, ba kuma su nufin lafazin talyin din da shi. Annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, li inda rabbi asharatu asma, dhakara minha Taha wa Yasin ismani lahu. Yace daga ya ce ni ina da sunaye 10 a wajen ubangiji na, wato wanda Allah subhanahu wataala ya kira ni da su a cikin Alqur'ani, a ciki ya lissafa Taha da Yasin. Wa haka Abu Abdurrahman As-Sullami an Ja'far as-Sadiq annahu arada ya sayyidu mukhatabatan li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Wato an ruwaita kuma daga Ja'far as-Sadiq, Allah ya kara masa yarda, ya ce wato wannan Yasin ɗin kaman an yi abbreviation ne na ya sayyidu, a sai a ɗauko ya ɗin, sai aka ɗauko sin ɗin sayyidu ɗin. Mun dai san Ja'far Sadiq wane ne shi, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a ɗan Muhammadul Baqir, a ɗan Aliyu Zainul Abidin, ɗan Sayyidina Hussein, ɗan Sayyidina Ali, kuma ɗan Nana Fatima, a ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ba ɓoyayye ba ne dai cikin a'imma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tara wa ilimi na wato Fannona mabambanta wanda Allah ya tara masa ni'imomi da yawa, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai wani ilimi ma zuwa gare shi ake jingina shi, da ilimin da ake ce mai ilmul jafr ko? Yawanci masanan wannan fannin suna jingina ilimin gaba ɗaya zuwa gare shi. Annahu arada ya sayyidu, wato dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin ya sayyidun, sai aka haɗa ya ɗin da sin ɗin sai aka ce ya sin, mukhatabatan li nabiyyihi, wato yana magana da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an ibn Abbas, an ruwaita kuma daga Ibnu Abbas, Allah ya kara masu yarda, ya ce Yasin ay ya insan, watan Yasin ya insanu ne, an kira manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam ya cikakken mutum, domin shi kalman insan a shine mutum a cikin cikansa in ya cika kamalan ma'anonin insaniya. Shi yasa zaka ji ana cewa insaniya, wato a ɗabi'u. Ka san akwai abubuwa guda biyu, shi Bahaushe bai bambanta su ba, amma shi ma yana da ɗan bambanta kaɗan. Wani lokacin ya ce mutunci, mutunci, ai kaga nisba ne zuwa ga mutum ko? To amma in ya ce mutunci yana nufin insaniya kila misali. Amma in ana maganan bashariya sai ce ɗan adam. Ko in ka ji mutum ya ce, Bahaushe ya ce ɗan adam, kamar yana so ya zagi ne ko? Duk da bai kamata a jingina zagi ga Adamu ba, Allah ya ƙara masa yarda. To amma yawanci in ka ji Bahaushe ya ce ɗan adam kenan ko ɗan adam, to yana nufi, yana ƙoƙarin ya jingina zuwa ga janibin na ƙasa ɗin ne. To haka a Larabci in aka ce basharu, to ana magana a janibin wannan halittar na gaba da hannu da ido da kai da sauransu, shi tsoka da jinin shine basharu. Ina fatan mun fahimta. Basharu shine wannan tsokan da jinin da naman wannan halittar. Amma insanu to shine ma'anonin mutuntaka ɗin da aka sanya cikin mutum ɗin. Ina fatan mun fahimta. Shine ma'anonin mutuntaka. Shi yasa zaka ji Allah subhanahu wataala yana cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Wato lokacin bai cika ma'anonin insaniya ba balle a kira shi insanu. Ko? To don haka zaka ji Allah subhanahu wataala yana gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kai basharun ne kaman mutane, qul innama ana basharun mithlukum. Abinda ake nufi basharun mithlukum, wannan halittan kafafu guda biyu ana tafiya da su, da hannaye biyu, da idanu biyu, da kunni biyu, ko da kuwa wannan kafafu biyun suna yin abin da sauran kafafu ba su yi a babin mu'jiza. Wannan hannaye biyun suna abin da sauran hannaye ba su yi a babin mu'jiza. A zahirin dai abin da ake kallo su ne wannan nau'in halittan irin na basharu. To shi yasa Allah ya ce ka ce masu ni mutum ne, amma ba insanu ba, domin insaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ta daban ce. Shi yasa anan Ibnu Abbasin Allah ya kara masa yarda, kamar ma yana so ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne cikakken insanu. Saboda haka da Allah ya ce Yasin, kamar yana kiran Annabi Muhammad sai ce arada Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, ya insanu, ya wanda ya cika ma'anonan kamalar insaniya. Ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne ya cika. Shi yasa malamai suke da wani ta'abiri zaka suna cewa al-insanul kamilu, al-insanul kamilu, watan mutum wanda ya cika ma'anonan mutuntaka, cikakken kammalallen mutum shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkan wanda ba shi ba akwai naƙasa gwargwadon makaminsa cikin insaniyarsa in an dangana ta da insaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine al-insanu al-kamil. Ko wani filosof ya yi littafi akan wannan ma'anan, yana ƙoƙarin ya kira littafin Hayyubnu Yaqzan, yana ƙoƙarin ya sawwara ma'anonin al-insanu kamil. Sannan akwai wani sufi gulusi ma ko a Abdul Karim al-Jiyali, shi ma ya yi littafin da yake kiran shi al-insanul kamil fi ma'rifatil awakhiri wal awail. Duka dai A banda su da mutane da dama sun yi ta ƙoƙarin sawwara wannan ma'anonan na al'insanul kamil, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yanda shi kaɗai ne ya cika ma'anonan cikakken ma'anan insaniya. A makala na ƙasa cikin bashariya shine ya zama ba kunni ko ba ido ko ba hanci ko ba haƙori ko ba hannu ko ba ƙafa misali, shi wannan ya zama naƙisi, basharun gairu kamil, ko bai cika ba. Amma na ƙasa cikin insaniya shine na ƙasa cikin kusanci da Allah, na ƙasa cikin hankali, na ƙasa cikin karamci, na ƙasa cikin gaskiya, na ƙasa cikin amana, na ƙasa cikin waɗannan makarimul akhlaq ɗin. To in mutum ya na ƙasa cikin wannan sai a ce huwa naqisun fi insaniyatihi. Ko bature ma in ya ce humanity yana nufin alƙiyam ɗin, yana nufin janibin ƙima ɗin, janibin wato waɗannan ma'anonan na insaniya, ba janibin kawai halittan na ƙashi da tsoka na ƙafa da hannu ba. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ƙara fahimtar da mu. Wa qala huwa qasamun min asma'illahi ta'ala. A wasu kuma suka ce a'a, rantsuwa ne kuma yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. To amma Allah dama ya saba baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunayensa a matsayin sifofi. Sai sunan da yake sunan Allah ne asali, sai Allah ya baiwa manzon Allah, in ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama sifa. Amma ka san da sifa da suna yana haɗewa mutane. Sai ka ji laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahimun, bil mu'minina ra'ufun rahimun. Kaga nan sun zama sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ra'afa da rahma, duk da yake a asalin su sunaye ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala. Za mu takaita haka nan, a mu bar abin da ya rage don tambayoyi, saboda idan ma ba da kyau yake ganin rubutun, na manta da mataimakin idan. Don haka za mu takaita. In Allah ya raya mu jibi muna nan mun sami dama, duk da daman ya yi karanci, amma muna fatan Allah ya yalwata mana cikinsa kuma ya albarka cikinsa. Sai mu ci gaba insha Allah daga wakalar Zajjaj. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi idan akwai. Cikin komai da komai, wanda muka sani mu ce mun sani, wanda ba mu sani ba mu ba da haƙuri. Akramakallah.
Hadisin da aka yi magana na cewa shi ana ce mishi Taha da Yasin, cewa suna ne, duk da an ce an ɓoye misali cewa ruwiya. To shi hadisin ingantacce ne ko shi ba ingantacce ba ne?
Hadisin ingantacce ne ko ba ingantacce ba? Ai na faɗa cewa bai inganta ba. Hadisin bai inganta, mai rauni ne. Amma dan Allah ina son mu fahimci wani abu. Cewa hadisi bai inganta ba baya nufin fa a yarda hadisin kar a yi aiki da shi. Wannan fahimta ce ta wasu, kuma fahimta mai rauni. Ina son mu gane abubuwa guda biyu. Cewa hadisi ya inganta ko bai inganta ba wani abu ne, wani ilimi ne, ilimin hadisi. Ba kuma shi ne cewa manzon Allah ya faɗa ko bai faɗa ba. Shi kuma wannan wani abu daban ne. Ban san ko ban fahimta ba, ko mun fahimta ba. Zan yi bayani har Allah ya sa a fahimta. Zai yuyu hadisi bai inganta ba amma manzon Allah ya faɗa. Zai yuyu bai inganta ba amma manzon Allah ya faɗa. Me yasa bai inganta ba? Saboda ai dalilan da suke sa a ce hadisi bai inganta ba, wani dalili ne a cikin isnadi galiban. Wane ya ji ga wane ya ji ga wane ya ji ga wane, sai ya zama wanan nan mai gaskiya ne 100%. Amma da ya tashi riwayan hadisin sai ya ce wane ya ce, sai aka duba aka ga wanan nan ba zamanin su ɗaya ba su haɗu ba, to an sami inqita'i kenan. Baya nufin wanan bai ce ba, amma kawai tun da dai ba zamani ɗaya suke ba, kuma ya ce wane ya ce, kuma malaman hadisi suka bincika neman wani isnadi muttasili inda wannan maganan za ta haɗe, ba su sami inda ta haɗe ba, sai su ce wannan hadisin mai rauni ne a aje shi. Ina fatan mun fahimta. Sai su ce wannan hadisin mai rauni ne, ba za su yi aiki da shi ba, domin ba su sami inda isnadin ya haɗe ba. Amma yana nufin wanan bai ce ba ƙat'an, wannan ba za mu iya yankewa ba. To shine abin da zaka ji malamai suna cewa zanniyu thubuti.
Watan ingancin hadisi zanni ne, zato muke yi. Duk da yake matsalan saɓani ne, wasu sun ce a qat'iyyu subut ne, amma wannan ba matsalan malaman hadisi ne, wasu suke cewa qat'iyyu subut ne, amma wajen malaman usul wanda dama wannan lamarin nasu ne, binciken nasu ne, jamhurin su sun tafi akan zanni subut in dai ba mutawatiri ba ne. Ko a'a, wani a cikin isnadin yana da yawan mantuwa da yawan ya harhaɗa maganganu, ko ya manta ko ya faɗa abu ba haka ba saboda ya manta. To da an sami irin wannan mutumin wanda yana da mantuwa, za a ce wannan hadisin bai inganta ba. To amma baya nufin kuma a wannan wajen dole ya manta din, zai yi a tunan ranar da ya faɗi wannan hadisin yana tuna bai mantan ba. An fahimta? Amma saboda hirsin malaman hadisi kada su je su jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi abin da bai faɗa ba, da an sami wani mutum mai irin wannan sai a aje hadisin a cikin isnadin. Ko a'a, kaddara ma a cikin isnadin da wani wanda bai da gaskiya, makaryaci ne mafi muni kenan, an jero wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, sai aka sami wani a ciki yana ƙarya. Ƙaryan nan kuma kala biyu ne, ko yana ƙarya a cikin hadisi in zai faɗi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yana ƙarya a cikin firansa na mutane amma baya yi cikin hadisi. Wasu malamai sai su ce a'a, in yana ƙarya a cikin firansa da mutane amma baya yi cikin hadisi, to za a karɓi hadisin shi. Wannan shine kaulin mafi yawan malaman usulul fiqh. Amma irin su al-Imam Ahmad sai su ce a'a, in dai an taɓa samu yana ƙarya a firansa da jama'a, to ko da an tabbatar baya ƙarya a hadisi, in ya ruwaita hadisi ba za mu karɓa ba, za mu aje. To kaga zai yiwu tun da magana ce baya ƙarya a hadisi, zai yiwu wannan hadisin da ya ruwaito bai ƙaryan ba, amma tun da dai yana ƙarya a firansa da mutane, to an ƙi karɓan hadisinsa. Baya nufin ƙarya ne wannan hadisin ba, manzon Allah bai faɗa ba, amma saboda taharrinsu, taka tsantsan ɗinsu, sai su aje shi suke ɗaukan wannan hadisin. Sannan har yanzu zai yi wannan hadisin da aka ruwaito shi ta wannan hanya, an ruwaito shi kuma ta wata hanya ingantacciya. To amma kullum aka kawo shi da wannan isnadin, sai malaman hadisi ce wannan hadisin mai rauni ne. Baya nufin lafazin mai rauni ne, yana nufin wannan isnadin da aka koro mai rauni ne. Zai yi akwai wani isnadi daban, kamar irin malamai masu yin mustakhraj, sai su ce ga littafi za su rubuta, Bukhari ya ruwaita, za su fitar da su ta wata hanya ba hanyar Bukhari ba. To amma kar su kamanta shi Bukhari ya yi sharaɗin inganci, su kuma ba su sharɗanta inganci. Saboda za su iya kawo wannan hadisin, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, har su tike da faɗin ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza ko an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza. To amma nasu isnadin bai inganta ba, amma kuma ga hadisin a Sahihul Bukhari, a cikin isnadin Bukhari ya inganta. Ina fatan an fahimta. To saboda haka mas'alan wai dan an ce hadisi bai inganta ba kawai yana daga cikin wani abu ne na yayi da an ce hadisi bai inganta sai a watsar da shi, wannan kuskure ne. Ba haka magabata suka rayu ba. Shi shugaban makarantar haka din ma, shugaban madrasatu ahlil hadis din, shine al-Imam Ahmad, ake jingina masa shugabancin wannan makarantar. In ka lura ga musnad din shi nan cike da hadisai wanda ba su inganta ba, amma ya kawo su. Kuma a mazhabansa ga hadisai nan da yawa ya ginu a kansu wanda hadisan ba su inganta ba a cikin matsaloli da dama, amma ya dogara da su a cikin masail. Kai shi ne ma ya shahara daga faɗin alhadisu da'ifu ahabbu indi min ra'ayi ko ilayya min ra'ayi. Hadisi mai rauni ya fi min ra'ayina. Lokacin da aka zo muƙaranan hadisi mai rauni, duk da akwai ma'ana maganganu akan menene ma'anan hadisi mai rauni a cikin wannan isnadi, a cikin wannan magana nashi, ba shakka ba ana nufin shadidu da'afi ba ne ba, da yawa daga malamai suna nufin kaman hadisi mursali yake nufi, to ko dai wata mai ƙarancin rauni. Wasu ma su ce a yana nufin hasan, wanda gaskiya ba hasan yake nufi, mai raunin yake nufi. Ya fi mashi ra'ayi in aka yi ta haƙiƙi, aka yi sabrin mazhabansa, za a samu mai raunin yake nufi. In akwai hadisi mai rauni sai ya fi muhimmanta shi, in dai ba shadidu da'af wanda yake saqitun ba a amfani da shi ba, to zai fifita wannan hadisi mai raunin akan ra'ayin kansa, wato akan kiyasi yake nufi. Wannan ma wata babi ce mai faɗi, saɓanin Imamu Malik, wanda Imam Malik wani lokaci zai iya fifita maka ma kiyasi akan wani khabarul ahad din saboda wasu ma'aunai. Watan kiyasi in ya zama jaliyi zai iya fifita shi akan wani nau'in hadisin ma. Wannan dai babi ne, karatu ne na malaman usulul fiqh a mai faɗi ƙwarai da gaske. To amma dai Imamu Malik yana wannan. Ko Imamu Abu Hanifa ana tuhuman shi ma da cewa shi bai ma ɗauki wasu hadisai wanda ya yarda da su ya gina mazhaba akan su ba sai hadisi 17 kawai.
Ko da ke wannan faɗi ne ba gaskiya bane, amma dai haka ake faɗi. Duk sauran hadisai yana fifita wasu abubuwa a kansu, amma dai wannan ba gaskiya bane, amma dai yana da ƙarancin dogara da hadisi. Saɓanin Ahmad ibn Hanbal, shi saboda tsananin dogara da hadisi ma, idan hadisai suka zo da saɓani, wannan yayi riwaya ya ce ayi kaza, wannan yayi riwaya ya ce ayi kaza, to Imam Ahmad in aka zo nan wajen suka saba kuma ba hanyar da za a yi jam'u, ba hanyar da za a yi tarjihu, ko da hanyar tarjih din ma wani lokaci, to Imam Ahmad kawai sai ya ruwaito riwaya kaulana a mazhaban shi, sai ya ce za a iya yin kaza, za a iya yin kaza, ko da sun saba ba zai ɗauki ɗaya ya fifita akan ɗaya ba, sai a ruwaito sai ya ce fihi qaulani, kawai sai ya wuce. Za a iya yin duka biyu saboda hadisai biyu daban-daban sun zo. Sai dai mas'ala ce mai faɗi, kowa da irin yadda yake ɗaukan hadisi. Don haka amma dai muhimmin magana cewa hadisi mai rauni ne baya nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. Kamar yadda cewa hadisi ingantacce ne baya nufin an rantse da Allah da babu mahalicci sai shi manzon Allah ya faɗa. Baya nufin haka. Zai yiwu wannan ingantaccen mutumin ya sami waham, ya sami ɗan ruɗani a lokacin da ya ruwaci hadisin, don haka ya kuskure. Ina yawan ba mutane misali da hadisin Sahihul Bukhari. Gashi Sahihul Bukhari mun san ba mu kokonto a ingancin Sahihul Bukhari jumlatan ko? Amma sai ga hadisi a Sahihul Bukhari yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wacce za ta riga ku saduwa da ni, wato rasuwa kenan a cikin ku, wanda ta fi ku tsawon hannu. Sai iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka riƙa gwada tsawon hannunsu. Ana nan sai Saudatu ta rasu. Sai muka gane ashe ita ce. Haka yake a cikin lafazin Bukhari, kuma kowa ya san ba Saudatu bace. Ko? Kowa ya san ba Saudatu bace. Amma haka yake a Sahihul Bukhari. Amma wace ce wanda ta rasu? Zainabu ne. Saboda babu kokonto cewa ita ta fara rasuwa a iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita dai Saudatu ita tafi shekaru. Amma wacce ta fara rasuwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da tuna Zainab bintu Jahsh. Kuma haka yake a cikin Sahihu Muslim. Falamma matat Zainabu. Ko? Saboda kaga a wancan akwai waham, akwai dan galat. Wanda yake kuma dama abin da ba waham a cikin shi kawai shine fa Alqur'ani. Abin da ba kuskure a ciki shine kawai Alqur'ani. Amma ba inda ba za a iya samun kuskure ba. Sai dai in kuskuren ya matukan karanci sai kai aiki da aglabiya sai ka ce ba kuskure. Ko? Amma ba yana nufin Qur'ani ne kaɗai yake da wannan kamala. Ina fata an fahimce ni. Wannan dai babi ne mai faɗi mai tsawo. Allah Ubangiji ya amfane mu da abin da muke karantawa. Na, akwai wata tambaya? To, ko na tsaya karatun da sauri? Na. Ba tambaya? Ikon Allah. Da ni ban yi tambayan kenan. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Sallu ala nabi karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi, littafin Ashifa aka saurara darasi na 22 daga babban shehin malaminmu, babban limamin ƙasar Najeriya, limamin babban masallacin ƙasa na Najeriya, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari. Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da malam ya koyar da mu na daga cikin ɗabi'u da halayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke a cikin littafin Ashifa. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara mana biyayya da ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.